بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا وراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
يوم الخميس 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 26 ga watan biyu, shekara ta 2026. A yau za mu ƙarasa suratul Ahqafi daga aya ta 20 insha Allah. Kuma ƙarshen wannan suran ya zo da bayanin musuluntar aljanu a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yawma yu'radu allazina kafaru.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم.
Na'am. Wa yawma yu'radu.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wannan ayar, wato aya ta 20 ta suratul Ahqaf, ta zo da bayanin da babu irinsa a cikin Alƙur'ani. Ta zo da bayanin da babu irinsa a wata aya ta Alƙur'ani. Allah madaukake ya ce wa yawma yuradu allazina kafaru ala nari, ranar da za a shanya kafirai akan wuta. Allah ka tsare mu. Sai a riƙa ce musu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun kawar da daɗin rayuwar ku tun kuna duniya, wato kun gama da daɗi tun kuna da rayuwa, wato tun kuna duniya. Saboda haka duk wani abin da ya shafi daɗin rayuwa kun riga kun more shi. Wastamta'tum biha, kun more ta. Fal yawma, don haka a yau a lahira, tujzauna azabal huni, za a saka muku ne da azaba ta alhuni, azaba ta wulakanci, azaba ta kaskanci. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda girman kai da kuka riƙa yi a doron ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da wani haƙƙi ba, wa bima kuntum tafsukun, kuma saboda fasikanci da kuka riƙa yi a lokacin kuna duniya. Wannan ayar kaga tana nuna mene? Kafirai Allah yana gaya musu sun gama jin daɗin su tun suna duniya. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun kawar da duk wani daɗi a rayuwarku ta duniya. Ba wannan ayar idan ka dubi littafin tafsiri zaka ga malamai suna nuna cewar to abin da ake so da musulmi shine ya rage jin daɗi. Kaga kafirai sun gama da jin daɗin su tun suna duniya, saboda haka sun tashi a lahira babu sauran wani daɗi sai dai azaba. Azhabtum tayyibatikum. To me ake so da kai musulmi? Wato kamar Allah yana cewa ku musulmai ku rage daɗin ku wanda za ku ci a lahira. Kar ku sa gaba ya zama duk daɗin kun gama da shi a duniya. Saboda haka idan kana da halin ka yi walwala ka more rayuwa sai ka ƙi. Kana da halin za ka yin amma sai ka ƙi. Misali, kana da halin da za ka ci mai daɗi amma sai ka ƙi. Saboda me? Ka rage wannan daɗin domin a lahira ka same shi. Domin abin da Allah ya faɗa kenan. To la shakka wannan yana da asali. Wannan yana da asali musamman Ta tarihin Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Ba shakka wannan zaka gani a littafin, duk wani littafin tarihin Sayyiduna Umar in ka duba zaka gani. Kaman misali a Hilyatul Awliya, Abu Nu'aym ya kawo shi saboda bayani game da halaye na mutanen ƙwarai, halayen waliyan Allah. Zaka gani ya ma kawo labarin sai ya kawo shi, shine hadisin 1742. La shakka wannan ya samu riwaya daban-daban. Akwai riwaya ta Salim bin Abdullah bin Umar, akwai riwayar Abdurrahman bin Abi Layla, akwai riwayar Al-Hasan al-Basri. Waɗannan duka tabi'ai ne. Waɗannan duka waɗanda suka yi rayuwa da Sayyidina Umar sun ba da labari Sayyidina Umar yana da wannan hali. Sayyidina Umar yana da wannan hali. Sayyidina Umar bai cin daɗi sam, abincinsa gaba ɗaya babu daɗi a ciki. Domin akwai ranar da yake cewa wallahi na rantse da Allah, inni law shi'tu, inda na ga dama, lakuntu min alyanikum libasan, da tufafin da zan ɗinka mai laushi babu wani a cikin ku wanda zai ɗinka irinsa, inji Sayyidina Umar. Kuma gaskiya ne, saboda Sayyidina Umar shine shugaban duniya, shugaban musulmai. Idan aka ce yana son ya ɗinka tufafin da ya fi na kowa a duniya, kai ka san ba shakka zai iya. Shi ne abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Ya ce inda na ga dama ina iya ɗinka tufafin da ya fi na kowa laushi a duniya, wa atyabikum ta'aman, kuma inda na ga dama duk duniya ba mutumin da abincinsa ya fi daɗi irin na gidana. Sai ya ce walakin ni, amma ni ban yarda in yi hakan ba. Za ku ce me yasa? Sai ya ce sami'tu Allah azza wa jalla, saboda ni na ji Allah fa, na ji Allah yana magana, abbara qauman bi amrin fa'aluhu. Allah ya yi bayanin wasu mutane ta dalilin aikin da suka yi a rayuwarsu a suratul Ahqaf aya ta 20. Allah yake cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun kawar da daɗin ku tun kuna rayuwarku ta duniya. To la shakka Sayyidina Umar yana haka, don an ce komai talaucin ka ba za ka iya cin abincin Sayyidina Umar ba. Wato saboda babu daɗi samsam a abincin Sayyidina Umar. To kuma Sayyidina Umar yana kafa hujja da wannan aya. Kaga zahiri abin da aya take nunawa kenan. Allah yana magana game da kafirai sun cinye daɗin su tun daga duniya. Ina Sayyidina Umar shi a fahimtarsa, idan kana da halin ka ci daɗin to kar ka ci. Niyyarka ita ce wannan kayi tawali'u ne ga Allah saboda wannan daɗin a aje maka shi a gidan aljanna. To wannan yana daga fahimtar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma a dalilin haka zaka ga akwai ɗariƙu kamar sufanci ta yi riko da wannan sosai. In ka dubi littafan tafsiri zaka gani. Amma a littafin Adwa'ul Bayan, tafsirin Adwa'ul Bayan wanda yana mujallar na 7 shafin 228, Muhammadu Lamini Shankiti ya yi bayani a kai, ya ce wa'alam, ka sani ya kai ɗan uwa, anna lil ulama'i kalaman kasiran fi hadhihi al-aya. Malamai suna da magana mai yawa da suka yi game da ita wannan aya. Ƙa'ilina suna kafa hujja da ita wannan aya, innaha tadullu ala annahu yanbaghi at-taqashshufu. Abinda aya take nunawa shine mutum wato ya fifita kaushin rayuwa maimakon laushi da kuma daɗi, ya zama wal iqlalu min at-tamattu'i, mutum ya rage morewa duniya, ya rage nuna moriya ga duniya, bil mali wal masharib wal malabis, wanda ana so ya kasance bil ma'akili, ta wajen abincinka. Malamai suna kafa hujja da wannan aya akan cewa kar musulmi ta wajen abincinka kar a ga ka kai makura, ta wajen tufafinka kada aka ka kai makura, ta wajen abin shanka wa nahwu zalika kada a ga ka kai makura, wato ka ringa bin sa tsaka-tsaki, kana yin sa bisa la'akari da cewar Akwai daɗi wanda ya fi wannan a gidan aljanna. To ka fifita wancan na aljanna akan na duniya, domin idan ka nuna moriya ta duniya ɗin, aikinka yana nuna cewar ka fi sha'awar wannan ta duniya akan ta aljanna. Amma idan misali ka rinjayar da wahala ta rayuwa da rashin morewa, to wannan kaga zahiri kana nuna cewar ka fi sha'awar wancan rayuwar ta aljanna akan wannan ta duniya. Mutumin da ya miƙe ƙafa yake sharholiya, ba shakka kamar bai yarda ne da cewar a aljanna akwai ni'imar da tafi wannan ba. Idan ka yarda akwai ni'imar da tafi wannan, to bai kamata a ce ma kana haka ɗin ba. Kuma babu shakka kamar yadda Allah ya ba mu labari, wannan ɗabi'a ce ta kafirai. La shakka wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Don yanda ka ji Allah ya faɗa, azhabtum tayyibatikum. Idan ka dubi kafiri, musamman idan kafiri yana da hali ko yana da mulki ko yana da dukiya, ka dubi irin abincin da yake ci, abin sai ya baka tsoro. Saboda yanda Allah ya faɗa haka ne, duk abin da yake ganin mai daɗi ne, to fa sai ya ci. Al-Imam Shankiti ya ce wal mufassiruna yadhkuruna laha asaran kasira. Malaman tafsiri in ka dubi wannan ayan zaka ga suna ba da misalai da labarai masu yawa game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwar sahabbansa, musamman rayuwar khulafa'ur rashidun. Allah ya kara musu yarda. Wanda wannan yana daga cikin dalili da yasa masu riko da sufanci suka rinjayar da wahala ta rayuwa, wato saboda dacewa da samun aljanna. To amma abin da Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa wannan kuskuren fahimta ne. Don mutumin da ya ɗauki wannan ba shakka ya yi kuskuren fahimta. Na'am, Sayyidina Umar ya tabbata yana faɗin haka, kuma Sayyidina Umar ya rinjayar da wahala a maimakon daɗi a lokacin yana mulki, amma ba domin Allah ya hana ba. Abin da ya sa Sayyidina Umar yake haka saboda ya zama abin koyi ga masu mulki, ba wai saboda haramun ba ne. Allah bai haramta ka ji daɗi ba, Allah bai haramta ka ci mai kyau ba, ka sa mai kyau, wannan duka Allah bai haramta ba. Man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wanda Allah da kansa ya yi tambaya, wa ya haramta ni'imar da Allah ne ya fitar da ita, ya fitar da su ga bayi? To Allah bai haramta ba. Amma waɗanda ke kafa hujja da wannan, kamar da Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa, ya ce suna da kuskure. Dalili kuwa ba wai abin da Allah yake nufi ba kenan. Abin da Allah yake nufi a nan ya dace da wani hadisi na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita wannan aya ta 20 ta dace da hadisin Anas bin Malikin wanda yana Sahihu Muslim, yana jaza'ul mu'min bi hasanati fi dunya wal akhirah. Wato wannan hadisin shi ya fassara mana ita wannan aya. Domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine, inna Allah la yadhlimu mu'minan hasana. Allah baya cutan mumini gwargwadon ladansa guda ɗaya. Wato duk abin da kai na lada, Allah ba zai cuce ka ba, zai baka ladan. Idan kai alkhairi, idan kai musulmi ne, Annabi ya ce yu'ta biha fid dunya. Idan kai abu mai kyau guda ɗaya, to Allah zai saka maka a nan duniya. Wa yujza biha fil akhirati, kuma Allah ya saka maka a lahira. Idan kai musulmi ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal kafir, shi kuma kafiri fa yut'amu bi hasanatihi, Allah zai bashi ladar wannan aikin da yayi mai kyau. Allah zai bashi lada bima amila biha lillahi fi dunya. Idan kafiri yayi wani abu mai kyau, to tun daga duniya Allah zai biya shi. Allah zai biya shi. Don haka idan an tashi a lahira fa, Annabi ya ce hatta idza afda ila al-akhirati lam takul lahu hasana yujza biha. Idan an tashi a lahira ba shi da wata ladan da Allah zai mai sakayya akai. Kaga shi kafiri Allah yana masa sakayya a duniya. Abinda Annabi ya faɗa kenan. Kuma wannan ayar abinda take nufi kenan.
Wato duk wani daɗi da kafiri Allah ya ƙaddara zai ji, to Allah bai barin wannan daɗin sai an je lahira. A duniya Allah yake ba mu kafiri. Saboda haka kafiri ba zai mutu ba sai ya gama jin daɗin da duka Allah ya ƙaddara mishi, da na duniyan da na lahira. Abin nufi, inda kafiri zai wani abu mai kyau, kamar yadda ma manzon Allah ya faɗa, ya ce aiki mai ikhlasi, don akan samu kafiri wanda ya zama yana da halin ƙwarai. Shine Muhammadu Amin Shankiti ya ba da misali, ya ce zaka samu kafirin yayi aiki mukhlisan fihi lillah, yayi aikin da ikhlasi, kai ka ɗauka mutumin nan wato kamar musulmi ne, yayi aiki mai kyau ga ikhlasi, amma kuma kafiri ne. To misali, kal kafirin ladhi yabirru walidayhi, ana samun kafiri da yake kirki ma iyayensa, ya kyautata ma iyayensa. Ai kaga wannan ya dace da umarnin Allah a cikin Alkur'ani. Wa yasilu rahim, akan samu kafiri mai ƙoƙarin sada zumunci. Wa yaqrib dhayfa, akan samu kafiri mai yawan liyafa, mai saukan baki, mai kyautatawa gare su. Wa yunaffisu anil makrubi, ana samun kafiri da yake yaye damuwar mutane. Zaka ga kafiri ne amma kuma da halin ƙwarai, yana sadaka ko yana taimaka ma bayin Allah. Yu'inul mazlum, kafiri ne amma idan aka ce an cuce ka, in ka zo sai ya kwato maka haƙƙi. Ba mamaki ta lauya, zaka samu kafiri ne amma kuma zai tsaya ya kare mai rauni. Yabtagi bi zalika wajha Allah, kuma zaka samu kafirin nan duk abin da yake ɗin nan yana yin sa ne don Allah, ya yarda akwai Allah. To amma tunda kafiri ne, kaga aikin banza ne, aikin banza, saboda lahira ba shi da lada. To shi ko Allah bai yadda ya hana shi sakayya ba, don haka sai Allah ya saka mishi, yusabu bi amalihi fi dari dunya khassa, za a biya shi ne a nan duniya kawai. Ta yaya za a biya shi idan kafiri ya zama mutumin ƙwarai? Ta inda Allah yake biyan shi, bir rizqi wal afiya. Allah zai bashi abinci ko ya bashi arziki, kuma Allah ya bashi lafiya. To kaga wannan duka wasu hanyoyi ne na sakayyar Allah. To wannan in ka dubi abin da Annabi ya faɗa, wato ta hadisin Anas bin Malik, ka kwatanta da ita wannan aya, zaka ga ma'anar su guda ne. Ranar da Allah yake ce makafirai, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, duk wani abu mai daɗi wanda aka kaddara muku ko riga kun cinye a duniya. Wastamta'tum biha, duk wani abu na moriya ko riga kun more shi a duniya. Kaga in ka ɗauko hadisin Anas sai ya dace da shi. Wato abin da Annabi yake gaya mana, su kafirai ranar da Allah zai shanya su akan wuta, kaga kafiri zai iya cewa, a'a, to ya Allah, ni ko da mutumin kirki, na kyautata ma iyayena, na ciyar da talakawa, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce, a'a, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Ba shakka kun yi halayen kirki, amma kuma an saka muku, kun riga kun cinye tun daga duniya. Fal yawma, shine sai Allah ya ce, to a yau kam babu wannan lada da za ku samu, tujzauna azabal huni, face sakayya ta azaba na wulakanci. Saboda ka duk wani abu na alkhairi in kafiri yayi, ba zai mutu ba sai Allah ya saka mishi. Wannan shine zahiri mafi ingancin fassara game da ita wannan aya. Saboda haka ba wai ana nufin karkaci daɗi ba ne, wannan ba shi ba ne abin da aya take nuna mana. Abinda aya take nuna mana, musulmi idan yayi abu mai kyau, Allah yakan saka mishi a duniya, kuma Allah zai saka mishi a lahira. Kaga kenan zaka ci riba da duniya da lahira, amma idan akwai ikhlasi game da wannan aikin. Amma idan kafiri ne fa, Allah zai saka mishi ne a duniya kawai, ta yanda in kafirin nan ya tashi a lahira ba shi da sauran lada. Wannan kuma haka zaka gani ta bayanin manyan malamai, kamar yadda muka ce wannan ya zo ta bayanin Muhammadu Laminu Shankiti, haka nan bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na farko shafin 86. As-sawabu alladhi alayhi al-muhaqqiqun, bal naqala ba'dhum fihi al-ijma'. Malaman sunna sun yi ittifaqi akan cewa Annal kafira idza fa'ala af'alan jamila, idan kafiri ya aikata wasu ayyuka masu kyau, to sai ba da misali ya ce ka sadaka wa sillatir rahimi, ya zama mai sadaka ne, mai sada zumunci. Bayanin farko wanda ya zo ta hadisin Anas, abin da annabi ya tabbatar mana, Allah zai saka wa mutumin a duniya, in an tashi a lahira ba shi da lada. To na biyu fa, bayani na biyu wanda shi ma ya samu hadisai, akwai riwayar Abu Huraira, akwai riwayar Abu Sa'id al-Khudri. Idan kafiri ya zama mutumin kirki, misali mai sada zumunci, mai kyautata ma iyaye, mai sadaka, yana nan kafin ya mutu sai Allah ya sa ya musulunta. Kaga da can yana kafirci, mutumin kirki ne, Allah ya taimaka ya musulunta kafin ya bar duniya. To tunda ya musulunta kafin ya bar duniya, duk malaman sunna sun yarda cewa aikin da wannan kafirin ya yi a da yana kafirci, duk wani aiki da ya aikata mai kyau, Allah zai rubuta mishi ladan. A dalilin me? A dalilin musuluntarsa. Kaga kenan zai ci ribar wannan ladan a duniya kuma ya ci ribarsa a ranar tashin kiyama. Saboda haka in kafiri ya yi abu mai kyau kafin ya musulunta, ana rubuta masa lada. Kuma wannan ya zo a hadisin al-Imam Bukhari, akwai babin da al-Imam Bukhari ya yi, sai ya yi ma babin suna Husnu Islamil Mar'i, wato mutum ya yi ƙoƙari musuluncin sa ya yi kyau, ka yi ƙoƙari musuluncin ka ya yi kyau, akwai riba. Shine hadisi na 42, hadisin Abu Huraira. Abinda annabi ya faɗa, idza ahsana ahadukum islamahu, idan mutum ya kyautata musuluncinsa, fa kullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi ashri amsalha ila 700 dhifin. Duk wani alkhairin da kai a zamanin da, to Allah zai ninka maka ladansa. Za a baka, wato idan da mutum yana kafirci kafin ya musulunta, ya aikata wani abu mai kyau, yanzu da ya musulunta ba za a hana shi ladan ba, za a dubi kyan wannan aikin. Wani za a ninka masa ne sau 7, wani za a ninka mar sau 10, wani a ninka mar fiye da sau 10. Annabi ya ce wani sai ya kai sau 700, sau 700 ninkin ladan. Kaga ya gwada cewa ikhlasi kamar yadda ake samu wajen kafiri da musulmi, haka nan ana samun ikhlasi ta wajen kafiri. Kuma gwargwadon ikhlasin, gwargwadon ladan aikin da mutum ya yi a da yana kafirci kafin ma ya musulunta. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu idza hammal abdu bi hasanatin kutibat wa idza hamma bi sayyi'atin lam tuktab. Yana Sahihu Muslim, shine hadisin 185. To wannan ita ce fassaran wannan aya. Menene wannan aya take nuna mana? Abinda take mana ishara da shi, duk mutumin da ya aikata wani abu mai kyau, idan dai mutum ya aikata wani abu mai kyau, idan ba musulmi ba ne, wannan mutumin ba zai samu lada a kansa ba ranar tashin kiyama. Za Allah zai marsa kayya ne a nan duniya, ba zai samu lada a kai ba a ranar tashin kiyama. Amma idan ya musulunta, idan kafirin ya musulunta, to Allah zai ba shi ladansa. Allah ya samu gani. To sai Allah maɗaukaki ya ba mu labari, ya ce wazkur akha adin.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه، من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Wazkur akha adin, wato Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wazkur ya Muhammad liqaumika, ya kai Muhammad ka gaya wa mutananka, ka gaya wa mutananka, mutanen Makka, labarin dan uwan Adawa. Wazkur akha adin, wato Allah yana cewa uzkur ya Muhammad liqaumika ahla Makka.
Akha adin, ka ba wa mutanen Makka ‘yan uwanka, ka ba su labarin ɗan uwan adawa. Ɗan uwan adawa, kaga nan a wannan ayar Allah bai kira sunan shi ba. Waye ɗan uwan adawa? Allah bai faɗa ba. To amma akwai labarai da suka zo na annabi Hudu. Annabi Hudu labarai sun zo daban-daban. Akwai inda Allah ya bayyana sunan nashi. Akwai sura guda ma, suratu Hudu. Akwai sura guda, suratu Hudu, mun karanta wajen tafsirin ita wannan aya, mun yi magana game da kusan duk abin da wannan aya ta kunsa. Wato nan Allah yana magana ne game da annabi Hudu alaihi salam. Zaka gani a suratu Hudu. Akwai sura guda ma da Allah ya ware mai sunansa, amma a nan kaga bai kira sunan shi ba. Akwai sura guda da ake kira suratu Hudu, amma a nan Allah ya ce wadhkur akha adin, ka gaya musu labarin ɗan uwan adawa. Annabi Hudu shine ɗan uwan adawa. Iz anzara qaumahu, lokacin da annabi Hudu ya yi gargaɗi ga jama'ansa, sai Allah ya bayyana gurin bil ahqafi. Kaga Allah ya bayyana mana ƙasar ma, ƙasar ita ce al Ahqaf. Abinda yasa aka ba da misali da wannan labari, ai abin da yasa Allah yake cewa uzkur akha adin, saboda ƙasar tana kusa da mutanen Makka. Ƙasa guda ce da mutanen Makka. Saboda haka Larabawa sun sani, wato kamar Allah yana ce ma annabi ka tunatar da mutanen Makka labarin wani annabi wanda ya zamani a kusa da su. Shine Allah ya bayyana sunan gurin al-Ahqaf. Al-Ahqaf kamar da muka ce tarin yashi, kuma babu shakka wuri ne wanda yanda Allah ya faɗa din haka yake. Mutane ne waɗanda a zamanin da mutanen annabi Hudu, adawa kenan, a zamaninsu duk duniya babu mutane suka samu ci gaba kamar su, babu birni mai albarka kamar birninsu, babu irinsa, wanda Allah ya ba mu labari a suratul fajiri, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhatil imadi allati lam yukhlaq misluha fil biladi. Babu gari irin nasu a duniya gaba ɗaya. Wato a zamaninsu suna da ci gaban da duk duniya babu irinsa. Kamar yanzu a zamanin yanzu za ka ba da misali da ƙasashen yamma, to a wancan zamani idan aka kawo maganar adawa, idan aka kawo maganar wannan birnin, babu shakka babu wani birnin da ya kai shi. To sai Allah ya ba da misali da wannan birni, wannan guri al-ahqaf, bi annaha kanat madinatun azima, babban birni ne, la nazira laha, babu birnin da ya kai shi a duniya. Amma ya zama tarihi, yanzu tarin yashi ne. Shi yasa Allah ya kira sunan gurin dan ka gane duniya kamar mafarki ne, duniya kamar mafarki ne, wanda gurin nan a da can a zamanin da, yanda Allah ya faɗa, lam yukhlaq misluha fil bilad, ba a samu gari irin wannan ba a duniya gaba ɗaya. Amma sai ya zama a yanzu fa tarin yashi ne, kuma wannan gurin yana nan a Saudiya har yanzu, ana kiran shi ar-rubu'ul khali, ar-rubu'ul khali. Kuma banda rairayi na hamada wanda na yammacin Afirka ɗin nan, rairayi na hamada banda shi, don shi ne wanda ya fi girma a duniya. Idan aka ce wace hamada, ina ne aka samu rairayi mafi girma a duniya, to daga wannan na Sahara sai ƙasar Adawa. Yanzu gaba ɗaya babu komi, yashi ne kur. Kuma abin da malaman tarihi suka tabbatar, wanda har yanzu yana nan, tsawonsa za ka yi tafiyan kilo 1000 tsawonsa, faɗinsa ma kilo 1000, kuma babu kowa yanzu. Amma fa a da ya samu ci gaba, wanda a da birni ne, ƙasa ce mai duk abin da ake nema akwai shi, wanda Allah maɗaukaki ya azurta shi da shi, yana tsakanin Oman da Hadramaut na yankin Yaman.
Sai gashi Allah maɗaukaki ya jarabce su. Lokacin suna da daraja, suna da daraja a duniya, suna da ni'imar da Allah ya ba su. To annabi Hudu ya dinga gargaɗin su, anzara qaumahu, ya musu gargaɗi ya ce ku daina ganin duniyan da aka ba ku ɗin nan kamar za ta dawwama, akwai ranar ƙarewa ta, sannan ku ji tsoron Allah, ku daina wannan shirka da kuke, ku daina kafirci. Me suka ce mar?
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Kaga annabi Hudu ya yi musu gargaɗi. Qalu, sai suka ce aji'tana lita'fikana, al-ifku shine as-sarfu, wato aji'tana litasrifana an alihatina, yanzu kai ka zo ne ƙoƙarin ka shine ka raba mu da gumakanmu, ka raba mu da addinin da muke yi. Abinda suka gaya ma shikenan annabi Hudu shine sai suka ce fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kai mana alƙawari na azaba, in kunta mina sadiqina, in ka zan cikin masu gaskiya, ka zo da azabar. Me ya ce?
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم قوما تجهلون.
Kala sai ya ce innamal ilmu indallah, ai sanin zuwan azaba al'amari ne wanda yake wurin Allah. Wa uballighukum ma ursiltu bihi, ni dai ina isar muku abin da aka aiko ni da shi gare ku. Walakin ni sai dai ni arakum qauman tajhaluna, ina ganin ku mutane ne waɗanda kun jahilci al'amarin Allah. Al'amarin Allah babu wasa a ciki. Wato annabi Hudu yana nuna musu cewa to na dai faɗa kun ki, amma ni ina ganin fa kun yi kuskure, ku sake tunani. Me ya ce a gaba?
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga azabar, kaga Allah bai kira azaban ba illa ya ishara gare ta kawai. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga azabar ta tinkari kwarin da suke, wato rafukan, saboda suna zama a kwari ne, kwari saboda wuri kenan da yake da ɗan dausayi, wanda shi ake ce ma oasis, domin za ka samu hamada yashi ta ko'ina, to inda aka samu kwari wannan gurin ne ake ganin za a samu albarka ta rayuwa, za a samu dausayi, za a iya noma, a samu ruwa. Shi sa Allah ya kira mazauninsu da alwadi, audiyatihim, kwarin da suke zama, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce in ka tafi ƙasan za ka gani a kwari ne suke, a kwari suke. To sun daɗe babu ruwa, sai suka hangi ga hadari ya taso, gashi nan ya tunkari kwarinsu, kwarin da suke ciki. Kalu sai suka ce, haza aridun, wannan abin da ya tunkare mu, mumtiruna, mai saukar mana da ruwa ne. Saboda idan Allah ya turo guguwa, baka da tabbacin wannan guguwa za ta zo da ruwan sama ne ko da azaba, babu wanda zai sani sai dai Allah. To su a wannan lokaci da suka ga hadari, alamar hadari ya taso, to sai suke ganin kaman ruwan sama ke zuwa. Sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi, ba ruwan sama ba ne, abin da kuka gaggauta saukan shi ɗin nan ne, ba kun ce fa'atina bima ta'iduna ba, ka zo mana da abin da ka mana alkawari na azaba, to abin da kuka neman ne ya zo. Sai Allah ya bayyana rihun, Wata guguwa ce fiha azabun alim, wanda cikinta akwai azaba mai radadi. Allah ya kare mu daga fushinsa. Me Allah ya ce?
تدمر كل شيء بأمر ربها. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Wannan guguwar tana hallaka duk wani abu, kuma ba wai da ikonta ba ne. Sai Allah ya ce bi amri rabbiha, tana aiki da umarnin Allah ne. Guguwar tana aiki ne da umarnin Allah, saboda haka duk abin da ta bi kansa, wannan abin shikenan an gama da shi. Fa asbahu, sai suka wayi gari, la yura, ba a gani, illa masakinuhum, ko la tara. Wannan kuma magana ake da manzon Allah. Allah dama tun farko ya ce wazkur aka adin. Kaga Allah yana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To don haka Allah ya ce an wayi gari, ya kai Muhammadu, ba ka ganin komai a ƙasan sai dai gidaje kawai, ba masu zama, an gama da su. Allah ya ce kazalika najzil qaumal mujrimin, haka muke sakawa mutane masu laifi. To wannan kalman da Allah ya faɗa a ƙarshen ayan nan, kaga da kamar an gama labarin sai aka yi shiru, to da sauƙi. Da aka gama maganar sai Allah ya ce kazalika najzil qaumal mujrimin, kamar yanda muka yi ma waɗancan haka muke saka ma masu laifi. To wannan kuma sai ya tada hankalin manzon Allah. Wallahi wannan sai ya tada hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam har manzon Allah ya bar duniya. Idan hadari ya taso, manzon Allah hankalinsa tashi yake har annabi ya bar duniya saboda ƙarshen wannan aya. Kazalika najzil qaumal mujrimin, haka kamar haka muke saka. Kaga kenan ba wai an gama ba ne. Karka ɗauka wai adawa ne an hallaka su da guguwa lokacin ya wuce. Allah ya ce kazalika, wato yanda aka musu haka muke ma duk wani mai laifi. Wannan ya gwada cewa har yanzu Allah yana yi, kuma har tashin kiyama ba za a daina ba. Bare ma muna gani, zaka je ana magana yammacin duniya guguwa ta yi barna kaza. Ai abin da Allah ya faɗa kenan, kazalika najzil qaumal mujrimin, kamar haka muke sakawa masu laifi. Kuma har yanzu Allah yana amfani da ita wannan guguwa yana hallaka masu laifi. Wannan guguwar kuma abu ne wanda duniya ta sani. Duk technology, duk ci gaban da ɗan adam ya yi, ba a samu hanyar da za a iya tsare wannan guguwar ba. Babu ɗan adam da zai iya. Saboda haka yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya faɗi wannan, manzon Allah ya fahimta cewa ita wannan azabar ba ta ƙare ba, ba abun mamaki ba ne Allah ya sake yin ta. Ga waye? Almujrimuna, masu laifi. Sai masu laifi suna nan da yawa, har musulmai sukan yi laifi ko? To shi yasa Annabi bai zauna da kwanciyar hankali ba. In ka dubi Sahih Bukhari, akwai babi musamman da Imam Bukhari yayi na fassaran Suratul Ahqaf ɗin nan, ya kawo hadisin 4829. A wannan hadisin na al-Imam Bukhari ya kawo labarin Aisha, wanda Aisha take ba da labari, ta ce wa kana idza ra'a gaiman, tana ba mu labarin halin manzon Allah. Kaga fa wannan an koma Madina kenan, ba ma ana garin Makka ba ne. Idan aka ce ana garin Madina, ai kaga gari ne na musulmai. Inda a ce lokacin Annabi yana garin Makka ne, aka ce dan an ce ka ba wa mutanen Makka labari, to kaga yanzu dai Annabi ya koma Madina, bai kamata a ce an samu fargaba ba. Amma Annabi bai daina jin tsoro ba. Saboda me? Saboda kalmar almujrimun ba ta tsaya makafirai ba, hatta musulmai suna shiga. Shi yasa Aisha ta ce kana idza ra'a gaiman, idan Annabi ya ga hadari, aurihan, ko ya ga guguwa, dan ɗayan biyu ne, ko dai ka hangi hadari ya taso ko ka hangi guguwa. Aisha ta ce urifa fi wajhihi, da zaran ɗayan biyun nan ya tabbata, wallahi kana kallon fuskar manzon Allah ka gane Annabi ya shiga tashin hankali. To abin Tun tana ɓoyewa, ranar da sai ta tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, innan nasa idza ra'awul gaima, mu abin da muka sani shine mutane in sun hangi hadari ya taso, farihu, mutane farin ciki suke. Abin da yasa mutane suke farin ciki, raja'a an yakuna fihi al-matar, saboda ana tsammanin ruwan sama ya zo. Inda duka hangi hadari, ai kaga akwai alamar rahamar Allah ce ta zo. Wa araka, amma kai ni abin da nake gani, idza ra'aitahu, in ka hangi hadari, urifa fi wajhi karahiyya, sai aga fuskar ka alamar baka so ba. Idan ka hangi hadari ko wata guguwa, to wai me yasa? Aisha take tambayar manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya Aisha, ma yu'minni an yakuna fihi azabun, me zai gamsar da ni akan cewar wannan guguwar da na ga ta taso ba ta azaba bace? Me zai gamsar da ni akan cewa wannan hadarin da na ga ya taso ba na azaba ba ne? Ya za a yi in sani? Wato abin da annabi yake faɗa, in ka ga hadari ya taso, ya za a yi ka tabbatar da wannan hadarin in ya wuce zai baka da rai, ko ba mamaki in ya wuce ajalinka ya zo? Shine sai annabi ya ce mata, uzziba qaumun birrihi. Karki manta fa Allah yayi azaba ga wasu mutane da guguwa. Wa qad ra'a qaumun azaba, mutane sun hangi azaba tana zuwa. Faqalu, sai suka ce, haza aridun mumtiruna, wannan abin da ya tunkare mu zai sauka mana da ruwa. Sai Allah ya ce, a'a, ba ruwa ba ne. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, babu ta'awuzi inda ru'yatir rihi wal ghaimi. A riwaya ta al-Imam Muslim, Aisha ta ce, kana Rasulullah, annabi ya kasance idza asafatir rihu, idan guguwa ta kada, guguwa alaman za a yi ruwan sama, idan guguwar ta kada, to annabi sai ya kama addu'a, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Kaga wannan addu'a ya kamata a ce musulmi ya riƙe, saboda baka san me zai biyo bayan wannan guguwar ba, baka san bayan wannan hadarin ba. Kai dai kaga hadari ya zo kana murna za a samu ruwa, ba mamaki ajalinka da ya zo. Shi yasa annabi yake wannan addu'a. Shine Aisha ta ce, wa idza takhayyalat as-sama'u taghayyara launuhu wa kharaja wa dakhala wa aqbala wa adbara. Idan al'amarin hadarin yayi tsanani, wato yayi yawa, ya kasance hadari ya haɗu sosai, alaman ruwa ko alamar guguwa ta mamaye ko ina, to gaba ɗaya sai ka nemi nutsuwa sai ka rasa wajen manzon Allah. Ta ce abin da yasa za ka ga annabi ya shiga, ya fita, ya zauna, ya tashi, wato ya kasa sukuni. Manzon Allah ya kasa sukuni, in ji Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Launinsa ya canza, kharaja wa dakhala wa aqbala wa adbara. Fa idza matarat, idan Allah ya sa aka saukar da ruwa, surriya anhu, shikenan sai kaga damuwar ta gushi. Fa araftu zalika fi wajhihi, da zaran an saukar da ruwa, idan na dubi fuskar manzon Allah sai in ga alamar kwanciyar hankali. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam dama abin da yake tsoro kenan, kuma Allah ya kawar da shi, an samu ruwa, saboda haka yasa sai hankalinsa ya kwanta. Wannan ya sa annabi yana jin tsoro saboda me? Wannan alkawari na Allah bai gushe ba. Me Allah ya ba mu labari game da su?
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة وما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To Allah madaukake cewa laqad makkannahum fima in makkannakum.
Dama an ce a bawa mutanen Makka ne labari. Sai Allah ya ce wa mutanen Makka, laqad atainahum, shine makkannahum. Mun ba wa adawa, mun ba su daɗin duniya, fi ma in makkannakum, wato lam numakkinkum. Mun ba su ni'imar da ku mutanen Makka ba mu ba ku ba. Ka duba, wato Allah yana gwada, kar ka ɗauka mutanen ba su da hankali, ƙauyawa ne. Allah sai ya ce a'a, ya ba su ci gaba da wayewa da arziki wanda bai ba mu mutanen da ke duniya ba. Laqad makkannahum fi ma in makkannakum, wato mun ba su ni'ima wacce ba mu ba ku irinta ba. Kuma waja'alna lahum sam'an, mun sa musu ji, wa absaran da gani, wa af'ida da kuma hankali da tunani da zukata. Saboda haka zaka suna da hankali, suna ji, suna gani. Allah ya ce fa ma agna anhum sam'uhum, amma dai jin nasu bai wadatar da su ba, wala absaruhum, ganin nasu bai wadatar da su ba, wala afidatuhum, haka nan zukatan nasu ba su wadatar da su min shay'in da komai ba. Wato ba amfani game da ilimin mai ilimi, babu amfani. Idan ka zama kana da ilimi amma iliminka shine na gardama da al'amarin Allah, to ilimin banza ne. Shi yasa Allah ya ce ai abin da muka ba su na ji da gani da hankali bai amfane su ba. Me yasa aka ce bai amfane su ba? Iz kanu yajhaduna bi ayati Allah, saboda suna gardama game da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke isgilanci da shi sai gashi ya auka musu. Dama suna isgilanci ga annabi Hudu cewa ai ya gaggauta azaban, to sai azabar ta same su kuma. To me Allah ya ce wa mutanen Makka?
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura. Allah ya ce kuma ba su kaɗai ba ne, ba wai adawa ba ne, saboda su adawa suna ta kudancin Makka, suna ta kudanci. Amma abin da Allah ya ce ai ba wai su kaɗai ba ne, ma haulakum min alqura, alƙaryu da suke kewaye da ku Makka mun hallaka su. Wato ba wai adawa kaɗai ba ne, in ka dawo ta arewa, arewacin Makka, nan za ka samu ƙasan Samudawa, a nan za ka samu ƙasan mutanen Annabi Lutu. In ka dawo ta kudu, in ka dawo ta yamma, za ka samu mai gidajen Fir'auna, mutanen Misra kenan. Wato Allah yake gaya wa mutanen Makka, ai duk kewaye da ku, kewayen ku gaba ɗaya mun hallaka mutane, alƙaryu daban-daban waɗanda sun zama ishara. Wa sarrafna al-ayati, kuma mun sarrafa ayoyi, la'allahum yarji'una, da fatan wato ko za su dawo. Wato Allah ya ba da ishara saboda mutane su gane su daina kafirci, amma ba su daina ba, saboda haka sai Allah ya hallaka su. Falaula nasarahum alladhina
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
To sai Allah madaukake cewa mutanen Makka, tunda suna bautan gumaka, sai ce waɗancan mutanen da muka hallaka a kewayen Makka, ga Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Lutu, Fir'auna, kuma duk waɗannan suna da gumaka, suna nan da gumaka. Yanzu haka inda za ka tafi ƙasar Adawa, wannan yanki da Allah ya kira shi Al-Ahqaf, yana nan ya zama wurin zuwa turawa suna zuwa buɗe idanu, saboda su turawa suna sha'awar ganin irin ire-iren waɗannan ƙasashe na mutanen da Allah ya hallaka su a zamanin da. To suna tafiya, kuma har ma an tono gidajensu. Babu shakka yana daga wuraren tarihi na ƙasar Saudiya, wannan yanki na Rubu'ul Khali. To sai Allah ya ce waɗancan da muka hallaka sun, waɗanda suke kewaye da ku mutanen Makka.
Falaula nasarahum alladhina takhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Waɗancan gumakan da suka riƙe su suna kusanta su a matsayin su ne suke kai su ga Allah. Gumaka, kaga Adawa suna da gumaka, Samudawa suna da gumaka, da mutanen Fir'auna. Sai Allah ya ce, to shin lokacin da halakar ta zo, yaya gumakan ba su kare su ba? Misali lokacin da wannan guguwa ta zo, yaya gumakan Adawa ba su kare su ba? Sai Allah ya ce, balballu anhum, sai ma bacewa suka musu. Bacewa suka yi, saboda guguwa ta zo, baka tunanin ina gunkinka. Sai Allah ya ce wa zalika ifkuhum, wannan kuma dama ƙarya ne suka yi, ƙirƙira ce wanda suka yi makawunansu. Wato wa ma kanu yaftarun, da abin da suke ta kagowa na ƙarerake, dama ba gaskiya ba ne. Wato gunki sassaƙa ne da kuma ƙirƙiran ƙarya, don haka yasa in musiba ta zo gunkin baya iya kare ka daga komai. Mu ci gaba.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Akwai labarin da Abdullahi bin Abbas ya bayar, Allah ya kara masa yarda, don wannan yana daga cikin abin da yake nuna darajar manzon Allah. Wannan yana nuna darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kaga an yi magana game da kafirai na da, to ƙarshe da aka zo wannan sura sai Allah ya bayyana darajar manzon Allah, wata kyauta da Allah ya bashi wanda mutane da yawa ba samu irin ta ba. Hadisin Abdullah bin Abbas yake ba mu labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimaka aljanu sun yi imani da shi, aljanu sun gaskanta manzon Allah. To shine wanda Allah yake ba da labari a nan, wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn, lokacin da muka karkato, wato aqbalna ilayka nafaran min aljinn, muka karkato da wata jama'ar aljanu zuwa gare ka ya kai Muhammad, yastami'una alquran, suna sauraron karatun alqur'ani. Falamma habaruhu, lokacin da suka halacce ka kana karanta alqur'ani din, qalu, sai suka ce ansitu, ku yi shiru. Falamma qudiya, da aka gama karatun alqur'ani, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya suka koma ga jama'an su, sun musulunta kuma suna ma gargaɗi, suna yada addinin musulunci. Wato aljanu sun musulunta, amma annabi bai ma sani ba, manzon Allah bai ma sani ba. Annabi yana karanta alqur'ani, ga aljanu sun ji karatun alqur'ani kuma sun fahimta, suka musulunta, suka juya suka yi tafiyarsu. Wanda wannan yana daga cikin dalilai da ake cewa shi musulunci ba sai ka yi shi a gaban kowa ba, idan ka yi shi tsakaninka da Allah yana inganta. Saboda sun ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi bai ma gansu ba, bai ma sani ba. Abdullah bin Abbas ya ce akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da shi da wasu sahabbansa, fi ta'ifatin min ashabihi amidina ila suqi Ukadhin. Annabi da sahabbai suka doshi wata kasuwa ta Ukaz, wata babbar kasuwa ce a zamanin jahiliya. To shi kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kasuwanni yana tallata musulunci. To da annabi ya tafi wannan kasuwar, wa qad hila baina shayatin wa baina khabaris sama'i, sai zama aljanu suna ƙoƙarin zuwa sama don su saci sauraron abin da Allah yake gaya wa mala'iku. To sai zama zuwa sama ya gagare su, wato sai Allah ya sa musu garkuwa, Allah ya sa shamaki ya hana su zuwa sama. Duk wani aljani ya kasa tafiya sama. Wannan duk bayanin Abdullahi bin Abbas ne. To waɗannan aljanu suna ƙoƙarin zuwa sama, wa ursil alaihim shuhub. Idan aljani ya yi ƙoƙarin ya tafi, to sai ya zama Allah sai ya harbe shi da tauraro, da wani tauraro da ake kira Yula. Faraja'at shayatin, saboda haka gaba ɗaya aljanu sun kasa zuwa sama, sai daga dukkansu suka sauko. Faqalu malakum, don haka suka samu ainihin jagoran nasu, wato shine Iblis. Me ya faru? Da muna tafiya sama muna jin maganganu da ake na gaibu, hila bainana wa baina khabari sama'i, amma yanzu an shiga tsakaninmu da labarin sama. Wa ursilat alaihina shuhub, sannan kuma idan mun yi ƙoƙarin ma mu je mu saci sauraron, to sai a harbe mu da taurari, wanda da baya faruwa. Kuma gaskiya ne, da can hakan bai faruwa sai da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kala shine sai jagoran nasu ya ce musu, ma hala bainakum wa bain khabari sama'i illa ma hadasa. Wato duk abin da ya iya sa wannan abin ya faru, wani babban al'amari ne. Abin da za ku yi, fadribu masharikal ardi wa magharibaha. Shi jagoran nasu, shugaban aljanu, ya ce abin da nake gani, wasu ku su yi gabas, wasu su yi yamma, ku warwatsu a duniya. Duk yanda aka yi, abin da ya hana ku isa sama ɗin nan a nan doron ƙasa yake, ba a saman yake ba. Fanzuru ma za hazal amru alladhi hadasa. Saboda haka in kun zagaya duniya za ku ga abin da ya auku. Fantalaku, saboda haka sai waɗannan aljanu suka kama tafiya, wasu sun yi gabas, wasu yamma. Fadarabu masharikal ardi wa magharibaha yanzuruna ma haza al-amru alladhi hala bainahum wa bain khabari samai. Abinda suke neman sani, meye sirrin da ya hana su samun gaibu, labarin al'amuran da suke aukuwa a sama. To fantalaqa allazina tawajjahu nahwa Tihama, sai zama daga cikin aljanu akwai waɗanda sun karkato, su kuma sun tafi sun doshi yankin kasuwar Tihama. To waɗannan aljanu suna tafiya, sai ga su sun taho za su wuce manzon Allah ila rasulillahi bi Nakhla.
صلى الله عليه وسلم.
Akwai wani guri da ake kiransa yankin Nakhla. Wa huwa amidun ila suqi Ukadin, shi annabi ya tasamma wannan kasuwa. Wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr, dare yayi, sun kwanta, gari ya waye, sallar asubahi an tashi, annabi yana limanci, sahabbai suna bayan shi ana sallar asuba. Waɗannan aljanu sun zo wucewa, falamma sami'ul qur'ana tasamma'u lahu. Da suka zo wucewa suka ji karatun alqur'ani, suka ce kai kai kai, ku tsaya mu koma. Suka dawo suka kasa kunne, suka ji abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wato abin da alqur'ani yake karantarwa. Faqalu, suka ce hazal ladhi hala bainakum wa bain khabari samai, wannan al'amari shine wanda ya shiga tsakaninku da labarin sama. Fa hunalika raja'u ila qaumihim. Abdullah bin Abbas ya ce to daga wannan lokaci shine suka koma ga ƴan uwansu. Faqalu, suka ce ya qaumana, ya ku jama'an mu, ga abin da ya faru, inna sami'na qur'anan ajaba.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Wato shine Allah ya ba da labari a wannan aya, wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn, mun karkato wata jama'ar aljanu zuwa gare ka, yastami'una alqur'ana, da suka ji karatun alqur'ani, falamma hadaruhu, lokacin suka halarci wannan gurin, qalu, sai suna ce ma juna, ansitu, ku yi shiru. Falamma qudiya, da aka gama karanta alqur'ani, wallau ila qaumihim, sai suka juya baya suka koma ga ƴan uwansu munzirina, suna gargaɗin su. Qalu, suka ce ya qaumana, ya ku jama'an mu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, mun ji an saukar da wani littafi a bayan Annabi Musa alaihi salam. Wato Allah ya saukar da wani littafi, shi wannan littafin bayan Annabi Musa, kaga ba a taura ba ne. Musaddiqan lima bayna yadayhi, shi wannan littafi yana gaskanta Littafin da ya gabata ya gabace shi, ya hadi ilal haqqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, kuma yana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. To shi abin da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, ka san ita wannan kalma Allah ya faɗe ta sau biyu. Ya qaumana inna sami'na kitaban, sannan kuma inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wanda shi ya nuna cewa sun musulunta. Dalilin da yasa Allah ya saukar da qul uhiya ilayya, ka gaya musu an mun wahayi, an min wahayi annahu istama'a nafarun min aljinn. Kaga shi annabi bai gansu ba, an masa wahayi ne. To kuma haka wannan bayanin ya nuna. To me suke cewa? Ya qaumana ajibu da'i Allah.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Waɗannan aljanu suka ce ya qaumana, ya ku jama'an mu, ajibu da'i Allah, ku amsa wa mai kira zuwa ga Allah. Daga suna cewa a amsa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a amsa kiran annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aminu bihi, kuma ku gaskanta shi. Idan kun yi haka, ya gafir lakum min zunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, kuma Allah zai tsare ku daga wata azaba wanda take jiran mutumin da bai yi imani ba, azaba mai raɗaɗi. Wa man la yujib da'i Allah.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Wa man la yujib da'i Allah, wanda bai amsa wa mai kira zuwa ga Allah ba, falaysa bi mu'jizin fil ardi, ba zai gagara ba a nan duniya. Ba zai gagara ba saboda ba za ka guji Allah ba. Walaysa lahu min dunihi awliya, ba shi da kuma wasu masu jibintar sa koma bayan Allah. Ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin bata mabayyani. To wannan shine abin da Allah ya tabbatar mana, wanda ya zo ta bayanin Al-Hasan al-Basri. In ka dubi littafin tafsiri, duk wannan abin da yake faruwa annabi bai sani ba, wallahi bai sani ba. Wannan shi ya nuna idan zaka karantar, ba ruwanka da wai sai annabi ya san ka. A'a, ka kama aiki, wanda kake wa aikin nan shine Allah, Allah ya san ka. Kaga waɗannan aljanu sun kama aikin da'awa, babu wanda ya san su, annabi bai sani ba, kamar yadda Al-Hasan Basri ya faɗa, ya ce ma sha'ara bi amrihim, wallahi annabi bai ma san al'amarin su ba, hatta anzalallahu ta'ala alaihi bi khabarihim, sai da Allah ya saukar da labari a Qur'ani yake gaya ma annabi, sai annabi ya ce, ah, da ni ban ma san wani abu ya faru ba. Shi annabi yana sallah, sallar asubahi tare da sahabbansa, ashe wannan sallar dalilin ta ma wasu aljanu sun musulunta, manzon Allah bai sani ba. To me Allah ya ce gaba?
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Awalam yarau, shin ba su gani, annallaha alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah nan da ya halicci sammai da ƙasa, wato Allah da ya halicci sama da ƙasa, mutane ba su gani, walam ya'ya bi khalqihin, da kuma bai gaji ba, ba kamar yadda Yahudawa suke faɗa da ya gama sai ya hau kujera ya zauna ya harɗe kafansa ya huta. Wannan ƙarya ne. Allah bai gaji ba, ya ce walam ya'ya bi khalqihinna, Allah bai gaji ba saboda halittan sama da ƙasa. Mutane ba za su gani ba, wanda ya yi sama da ƙasa ɗin nan, bi ƙadirin, ashe bai da iko ala an yi huyal mauta, ya tada matattu, ya tada mutum bayan ya rasu.
Ba shakka in ka dubi halittan sama da ƙasa, ka san ya fi girma akan halittan ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce bala, haka ne, innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar, ranar da ake shanya kafirai akan wuta. Allah ka tsare mu. Allah zai tambaye su, alaysa hadha bil haqqi, shin wannan wutan ba gaskiya ba ne? Qalu, za su ce bala, haka ne, wa rabbina, mun rantse da Allah. Wato hadda rantsuwa kafirai za su ce wannan wutan gaskiya ne. Wato kaga sun yarda kenan an tashe su. Da kafiri yana ganin ba za a tada shi ba. Shine Allah ya ce ranar da ya tada kafiri, in ya sa shi a wuta sai ya tambaye shi, shin wannan wutan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kaga ai idan gaskiya ne yana ji, tunda ya tabbatar azaba ce ake mar. Shin lahira gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kafiri zai ce gaskiya ne, kuma sai ya haɗa da rantsuwa. Bala wa rabbina, haka ne, gaskiya ne, mun rantse da Allah. Sai Allah ya ce kun yi aikin banza, imaninku na yau ba zai amfane ku ba. Fazuqu azaba bima kuntum takfurun, sai ku dandana azaba saboda ƙaryatawa, saboda kafurcewa da kuka yi a duniya. Idan an gaya muku za a tada mutane a lahira ba ku yarda. Fasbir kama sabara ulul azmi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
To shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen wannan sura, fasbir, kai haƙuri. Domin kaga dama Allah yana magana ne da Annabi game da kafiran Makka. Duk waɗannan maganganu da ake da shi akan halayen mutanen garin Makka ne. Sai aka ce kai haƙuri kama sabara ulul azmi, kamar yanda masu dagewa minar rusul daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Idan aka ce ulul azmi ana nufin almujtahiduna. Wannan ya nuna cewar manzannin Allah darajar su ba ɗaya ba ne. Akwai manzanni waɗanda ke da tirjiya, ba sa sabon Allah, ba sa kuskure, su ne ake kira almujtahiduna. Wannan su ake kira ulul azmi. In ka dubi bayanin Ibn Usaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallal na 10 shafin 330, ya ce fal anbiya war rusulu la shakka anna ba'dahum afdalu min ba'd. Annabawa ba darajar su ɗaya ba ne, manzanni ba darajar su ɗaya ba ne, babu shakka. Abinda Alqur'ani ya nuna mana kenan. Far rusulu afdalu min al anbiya'i. Idan aka ce manzanni suna gaba da annabawa, to idan aka hada manzannin su kansu, ulul azmi minar rusuli afdalu mimman siwahu. Ulul azmi su ne manyan manzanni, waɗannan suna sama da dukkan sauran annabawan. Wa ulul azmi minar rusuli, sai Ibnu Usaymin ya ce su waɗannan manzanni da ake kira ulul azmi al-khamsa, su biyar ne. Kuma Alqur'ani ya faɗa mana, ya ƙirga mana su a Suratul Ahzab aya ta 7 da kuma Suratul Shura aya ta 13. Wannan duk mun karanta a tafsiran da suka wuce. Na ɗaya Suratul Ahzab, wa id akhazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga Allah ya ƙirga su. Suratul Ahzab aya ta 7. Suratul Shura aya ta 13, shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa fa haula'i khamsa. Kaga guda biyar ne. Waɗannan biyar ɗin su ma darajar su ba ɗaya ba ne. Afdaluhum nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Wanda ya fi su daraja gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Amma kaga da farko Allah ya ce ka yi koyi, ka zama mai haƙuri kamar yadda waɗancan manzanni masu tirjiya suke da haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kar ka gaggauta musu, ka bi su a hankali, ka jinkirta. Kamar musamman Annabi Musa alaihi salam, in ka dubi tarihinsa, wato Allah yana gaya ma Annabi Muhammad ka zama mai haƙuri kamar yadda Annabi Musa ya zama mai haƙuri. Ka duba yadda Fir'auna ya yi ta wasa da hankalin Annabi Musa, amma Annabi Musa yana bi da haƙuri har dai aka kai ƙarshe kafin Allah ya hallaka shi, ya hallaka Fir'auna. To shine Allah ya ce la tasta'jil lahum, kai ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai haƙuri da mutanen Makka, kar ka gaggauta musu, wato kar ka gaggauta saukar azaba gare su, kar ka yi addu'a Allah ya saukar da azaba. Sai Allah ya ce ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, ai kamar ita wannan rana da ake musu alkawarin tana zuwa, ita lahira ai kamar ta zo ne. Allah ya ce idan aka ce lokacinta yayi, lam yalbasu illa sa'atan min nahari, ba a jiran mutane in dai sa'ar ta zo face sa'a guda, in ma da yini ko kuma a cikin dare, kamar yadda ya faɗa wata aya. Bala Allah maɗaukake ke cewa wannan isarwa ne na saƙo gare su, fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiquna, ko waɗanda ake hallakawa face mutane fasikai, wato duk waɗanda kaji Allah ya hallaka su to mutanen banza ne. Shi yasa Allah ya ce ma annabi yayi haƙuri, wato komai yana da lokaci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا.